Na ɗauka Dujal zai bayyana lokacin Annabi Musa, Annabi Musa ya taya ku al'ummarsa ya kashe muku Dujal, sai bai bayyana ba. Na ɗauka zai bayyana a zamanin, wato zai bayyana a zamanin Isa ɗan na Maryamu, bai bayyana ba. Isa ɗan na Maryamu ya taimake ku akan shi, ya ƙi ya bayyana, bai bayyana ba, ya wuce. Ya ce na ɗauka ni zai bayyana a lokacina, Muhammadun Rasulullah zai bayyana a lokacina in taimake ku a kan shi, bai bayyana ba. To amma ga assignment, in ya zo a bayana al'umma na, ga wani gif, ku karanta ayoyi 10 na Suratul Kahfi, kun yi maganin shi. In ya ga dama zai ce ga aljanna, in ka ce, ya ce je ka shiga aljanna, in ka je wuta za ka shiga. Sai ya ce ma mumine kuma, tun da kun ƙi ku yadda ni Allah ne, kun ce ni Allah ina da ido ɗaya, ba ku yadda ni Allah ba, ga wuta ku je ku shiga. Idan suka karanta Suratul Kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim kabrat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka baki'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadisi asafa. In ne da tangim arama yana kallo na zai mini kofi in tuntube, amma inda da tangim ne zan karanta, zan ce Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi alladhi an, kaga guri ana ni ma zan koma balarabe. To in kai aya 10, Dujjal in ya zo sai kaga ba tasiri, ba zai iya tasiri akan ka ba, sai kaga ka wuce shi. Allah ka kare mu daga masifan Dujjal.
Amin.
Abu na huɗu, alamomin tashin alkiyama, za ka ga musulmai wato za su ɗauki amana su ba ma wanda amana ya kamata a ba su amana a hannunsu, sai ba za a ba su a hannunsu ba, sai a ba ma wanda ka ɗauka amana ka bashi, shine kuma zai yi disappointment ɗinka, ma'ana shine zai disgracing naka, ma'ana shine zai kunyatar da kai, shine zai saba amana wanda kai da shi. Wannan dai kaga alaman tashin kiyama ne manzo Allah ya lissafa shi. Alama na biyar, na shida, alaman tashin alkiyama, wanda ya cancanta zai faɗi gaskiya sai ya faɗi gaskiyan, ba za a yi da gaskiyan ba, sai wani ko don akwai kuɗi ko don akwai arziki shi zai faɗi gaskiyan, a karɓi gaskiyan ta wajen shi. Kaga ana bauɗewa. Alaman tashin alkiyama har yanzu na daga cikin alaman tashin alkiyama, wato mutane za su zama ba sa sadar da zumunci. Akwai baffa, akwai kawu, akwai goggo, akwai yafendo. Yafendo kanuwan uwa, goggo kanuwan baba ko yar baba, kawu shine kanin uwa ko wan uwa, baffa shine wan uba ko kanin uba. To duka ziyarar nan za a daina, za a daina ziyarta, sai dai idan baffan na da kuɗi ko kawun na da kuɗi, ko kuma kawun mai kuɗin ba zai ziyarci waɗannan 'yan uwansa talakawa, ba zai ziyarce su ba, ba zai tuna da su ba, sai dai damuwansa waɗanda suke da manja, suke da maiko a hannu. Kun gane irin shi? An fara ko ba fara ba? Wannan alamomin tashin alkiyama ne ƙanana.